Shugaban ƙasar North Korea, wato Yaya Kim Jong Un, ya fitar da wani martani yau ɗin nan, inda ya ce idan dai har ƙasar China da ƙasar America suka daidaita rikicin da ke tsakaninsu, sannan kuma suka samu daidaito akan rikicin Taiwan da ƙasar China, to fa ƙasar America za ta kai mamaya ƙasar North Korea a irin salon da ta kai masa Saddam Hussein mamaya kuma ta hallaka shi. Yaya Kim Jong Un ɗin da na ƙasar North Korea ya zargi ƙasar America da salele wurin yunkurin lalata mata wurin kera makamin ƙare danginta, kamar yadda ta farmaki wato Saddam Hussein kuma ta hallaka shi. Domin idan har ta sasanta da ƙasar China, sannan aka daidaita rikicin da ke tsakanin Taiwan da kuma ƙasar China, to shugaban ƙasar America Donald Trump da sansanin sojoji ne za su matso kusa da North Korea, kuma kowane lokaci za su iya farmakar North Korea ko kuma su kai masa wasu hare-hare a halin yanzu. Idan dai har za ku iya tunawa, a jiya ne shugaban ƙasar America Donald Trump da kuma shugaban ƙasar China Xi Jinping suka haɗu a Korea ta Kudu, inda suka tattauna batutuwa da dama, cikin su har da rikicin kasuwancin da ke faruwa a Gabas Tsakiya da kuma rikicin da ke tsakanin ƙasar America da kuma ƙasar China din na fannin kasuwanci da cacar bakin da suke yi, sannan kuma da rashin fahimta da ke tsakanin shi Xi Jinping da kuma shugaban ƙasar America Donald Trump tun bayan da shugaban ƙasar America ya dawo saman kujerar shugabancin ƙasar America, wato ya ci zaɓe karo na biyu. Kowa da yanda ganawar ta kama tsakanin shi shugaban ƙasar America Donald Trump da kuma shi shugaban ƙasar China Xi Jinping a ƙasar Koriya ta Kudu, kuma sun tattauna ne wanda kowa bai shi shugaban ƙasar America ya saki jikin shi, amma shi Xi Jinping bai saki jikin shi ba, sannan bai nuna irin wani karsashi ba tattare da a ziyarar da shi shugaban ƙasar na America ya kawo a ƙasar Koriya ta Kudu domin su tattauna kacokam a zagayen da shi shugaban ƙasar na America yake yi a Asiya a halin yanzu, wanda zai kai ziyara ƙasashe da dama. Shin a ganin ku wannan masaniya da shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong Un ya fitar, shin yana da tabbaci ko kuma a ce yana da hujjar cewa yana zargin ƙasar America da yunkurin kai mata hari ko kuma ta mamaye wani yanki ko kuma su farmaki wurin kera makamin ƙare dangin su? Shin idan ƙasar America ta farmaki wurin kera makamin ƙare dangi na ƙasar North Korea, ƙasar yaya Kim Jong Un, me wani martani ne yaya Kim Jong Un zai iya mai ma America a halin yanzu? Ku samu ra'ayi a comment section.
Maganan juyin mulki ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ƙara zafi ƙwarai da gaske, inda jaridan Premium Times, a nan na samu duk wa'innan bayanin. Jaridan Premium Times, source jaridan Premium Times, source jaridan Premium Times ta buga cewa an kai samame gidan tsohon ministan man fetur na Najeriya ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari, wato Mr. Timipre Sylva, wanda aka yi bincike aka samu wasu takardu da bayanai na kuɗi wanda ake zargin shi ne ma ya biya ko yake ɗaukar nauyin wannan juyin mulkin, wanda ya ɗau hankali ƙwarai da gaske, wanda a daidai wannan lokacin da ake magana wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai da sauran al'umman ƙasa sun ce shi Timipre Sylva da ya ji labarin ana ƙoƙarin bankaɗo wannan al'amarin, ya bi ta jirgin ruwa ya fice ya bar ƙasar nan, wanda bayanai kuma ya tabbatar da cewa a'a, bai ma Najeriya lokacin da wannan al'amarin ya taso, batun ɓallin na juyin mulki da ya taso, wanda dole ta sa ya ci gaba da zama a ƙasar da yake, bai dawo Najeriya ba. Wanda a gidan shi da ke Abuja, a binciken da aka yi an kama wasu ma'aikatan gidan har da ƙanin shi wanda mai taimaka mai ne na musamman kuma yana da masani akan wasu harkokin shi da ake ce mafaga. Sannan kuma a binciken da aka yi da gidajen shi da ke Lagos da wasu wurare, wanda an samu bayanai ƙwarai da gaske isassu da hukumomin tsaron Najeriya na soja suke buƙata. Kuma in ba ku manta ba, Brigadier General Tukur Gusau, wanda shine mai magana da yawun Najeriya, ya ba da sanarwar kama mutum 16 wanda ake zargin su da abubuwa da dama, wanda har ita rundunar sojan Najeriya ta ce ana zargin su ne akan saba ka'idoji na aiki na soja, wanda sauran kafofin jaridu suka fito suka ce a batun shine batun juyin mulki ne wanda ake ɓoyewa, wanda batun da Premium Times a yanzu jaridan Premium Times ta buga shine cewa ta yi yunkurin ma ta samu bayani daga shi bakin Brigadier General Tukur Gusau, wanda shine mai magana da yawun rundunar sojan Najeriya, bata samu wani ƙarin bayani a gare shi ba. Ta neme shi, ta neme shi, bata same shi ba. Amma abin da yake ƙara fitowa fili shine ana gagarumin bincike ƙwarai da gaske akan shi tsohon ministan Najeriya, wato Mr. Timipre Sylva, da wani Wasu shugabannin wasu ma'aikatan gwamnati a yanzu na Najeriya, wanda ana tunanin ma kama an kama su da ake bincikensu a kai akan batun wannan juyin mulkin, wanda da alamun al'amarin da gaske ne ya tabbata, kuma ana ƙara samun bayanai suna ƙara fitowa a kai. Duk wanda yake son ƙarin bayani ya je jaridan Premium Times. Premium Times, sauran jaridu ma sun buga, amma na fi kafa shaida da Premium Times. A nan na samo bayani, a nan na binciko wannan, za ku ga bayani. Amma al'amarin da alamu da kuma ƙanshin gaskiya a ciki. Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya da ƙaruwan arziki.
To fa, mahaukacin kare ya kasa haƙuri a halin yanzu. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya ba da umarnin a fara gwadin atisaye ko kuma testing ɗin makaman ƙare dangi na ƙasar America saboda tunkarar barazanar ƙasashen duniya. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce wai yana mamaki yadda ƙasashen duniya waɗanda ba su ma mallaki makamin ƙare dangi wanda ya kai yawan irin wanda ƙasar America ta mallaka a halin yanzu ba, amma suke ta gwaje-gwajen makamin ƙare dangi a duniya, bacin ita America tsawon lokaci ba ta yi gwadin makamanta ba. Ya ce wannan abun rashin da'a ne, rashin ladabi ne a ce akwai irin ƙasar America wadda ta jibge ton-ton na makamin ƙare dangi a duniya ba ta gwadawa, amma sai wasu tsirarin ƙasashe da ba su wuce suna da ƙwaya biyu ko uku ko ƙwaya 100 ba. Yanzu dai ya ba Pentagon dama, sannan ya ba su umarnin su fara gwajin atisaye na makamin kare dangi na ƙasar America domin duniya ta tabbatar da cewa fa har yanzu akwai manya, sannan har yanzu wadda tafi kowa ƙarfi a duniya ita ce ƙasar America. Wannan dai ya biyo bayan gwaje-gwajen makamin kare dangi da wasu ƙasashe ke irin Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Koriya ta Arewa da kuma wasu ƙasashe irin China da Pakistan da dai wasu ƙasashe waɗanda suke gwada wasu makamai ko kuma suna tayar da gwajin wani makamai ko kuma maɗaukai na ita makamin kare dangi din, suna harbawa a wasu sansuna ko kuma a ce a teku ko a sararin samaniya ko a wani wuri daban dai cikin ƙasashen su. To yanzu kasancewa dama amfani ko ta'ammali da makamin ƙare dangi a duniya haramun ne, kuma mutane ƙasashe sun adana shi a halin yanzu suna jiran barkewar yaƙin duniya na uku, ko da a ce yaƙin duniya na uku ana tsammanin cewa za a yi amfani ne da makamin ƙare dangi, amma dai ba a tabbatar ba. To amma dai yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta haramta ta'ammali ko amfani da shi, wato makamin ƙare dangi din, ko kuma sarrafa shi ma a duka duniya gabaki ɗaya. To a ganin ku, wannan umarni da shugaban ƙasar America Donald Trump ya bayar na a hito da makaman ƙare dangi ko kuma a madaukan ƙare dangi a gwajin su a ƙasar America, menene zai kawo, wani alfanu zai kawo, kuma wani canji zai samu a halin yanzu a rikicin da ake fama da shi a duniya? Allah ya zo duniyar mu lafiya.